Wa rahmatullahi wa barakatuh maratan saniya. To, alhamdulillah, in ba a mance ba, mako da ya shige mun karanta, mun tsaya inda sallama take da zaman da ake yi a yi sallama, wanda yake wannan zama ko ita sallamar yinta a sallah farilla ce. Wato ba a fita sallah haka kawai sai an yi sallama. To ita sallaman nan ita ce take halatta abin da kabara harama ta haramta. Ko in aka yi kabara harama, mun ji ai ba a magana, ba a ci, ba a sha, sai abin da shari'a ta ce a yi a sallah shi muke yi. To amma in aka yi sallama kuma, waɗancan abubuwa yanzu an halatta mamu. Allah shi ne muhallilu, shi ne muharrimu. Allah shi yake halattawa, shi yake haramtawa. To Allah ka halatta mamu halal, Allah ka haramta mana haram. Ma'ana kar ka yadda haramta zo hannunmu balle ma mu ci. Allah kuma ka ba mu halal, ka sanya albarka cikinta. Wa sharɗin niyya, malam ya ce sharaɗin niyya ga sallah muqaranatuha li takbiratul ihram. Sadda kake kabbara, kake niyya, zuciyarka ta hararo irin sallar da za ka yi, ko dai kai kadai za ka yi ta ko kuma a bayan liman. To bakinka kuma na cewa Allahu akbar. Ba a tsayawa ana cewa nawaitu salatul magharibi iqtida'an bil Imam. Wani ma iqtida bi Imamu Malik yake cewa. Kaji wai shi Imamu Malik ne yake koyi da shi. Amma Malik baya raye, Allah ya gabata malam. Mu dai limamin mu na ɗazu da Imamu sallar magariba nan shine Alaramma Sheikh Sa'idu Abdallah, ba Imamu Malik ba ne ba ko? Ko ba za ka yi shi imamun, ba za ka yi niyya ka kira sunansa cewa ka yi niyya koyi da liman wani ba. A'a, niyya ake a zuci sallar da za ka yi. Yanzu jama'a, in na tambayi sahu sahu na masallacin nan, da Allah, da za ka baro gidanka ko da za ka baro rumfarka ko daga inda kake zowa nan, cewa kai na yi niyyar zuwa masallacin a Kwanan Shagari in yi sallah, zuciyarka ce, sai ga ka taho da ka sami yadda Allah. To haka ake yi, ba a lafazin niyya a baki, a zuci ake yi. Zuciya na hararo sallan nan, in kamar da na faɗi, in liman kake koyi da shi, to ka hararo, ka yi niyya a zuciyarka sallah kaza iqtida'an bil imami, bakinka na cewa Allahu akbar. To Allah ka karɓa mana. Wasu na nuha ga sunnoninta. Mun gama da farallai, za mu shiga sunnoni. Malam Dogo, al'iqamatu, ta da iqama. Alhamdulillah, ta da iqama ga haƙƙin namiji sunna ce. Akwai wani abu guda da nake ganin shi gurin wasu matasan, ban san hujjarsu ba, na san kuma ba hujjar. Sai mutum ya zo, in an riga shi yin sallah, an sallame, ya zo zai sallah shi kaɗai, kawai sai dinga ta da iƙama da raɗa. Ai ba a haka. Haƙƙin namiji ya tada iƙama kunnensa ya ji, wani ma ya ji. Haƙƙin mace ta tada iƙama kunnenta ya ji, amma kar wani ya ji. Ita iƙama ga mace mustahabi ce. In bata tada iƙama ba, ta yi niyyar sallah, ba komi. Amma kai namiji, in baka tada iƙama ba dan wulakanci, to ka rasa sallah kama baki ɗaya. Amma in mantuwa ta sa, to wasu malamai suka ce kayi makaruhi, wasu malamai suka ce a'a, in dai mantuwa ce ba maganar karhanci, kuma sallar shi ta yi. Amma inda gangan ya bar iƙama da nufin wulakantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sallarsa ta samu lahani. Da haka in ka zo za ka yi sallah kai kadai, ka ta da iƙama kunnanka ya ji, wani ma ya ji. A ku lura da lafazan iƙama da lafazan kiran sallah, ku lura da su da kyau, ku koya in ba ku iya ba.
Kar ka ce ai kana jin ladan yana yi don haka ka haddace. A'a, je ka ka koya. Don kaga in ka zo kiran sallah ko ka zo tada iqama ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, inda gangan ne fa kafirci kai. Wallahi inda gangan ne ka zama kafiri. Domin tambaya kake, wai yanzu na ce Allah shine mafi girma? Kar ka ja alif ɗin nan, kar ku yi wa alif ɗin nan madda. Allahu akbar, ba Allahu akbar ba. Kun ji? Ba a jan alif ɗin. In ka ja shi tambaya ka yi, amma in baka ja shi ba ka ce Allahu akbar, ba akubar ba. In ka ce akubar, cewa kai babban ganga, irin katuwar gangan nan, ko ta zage-zage ce ko ta suwa o Alhaji Abdulkarim, gangar ku ce ko? Gaga Allahu akbar, wannan ba daidai ba ne. Ɗazu muna magana da wani babban malami, ya ce da a ce 'yan siyasan nan sama da ƙasa a ce za a ba su jarrabawa ta tada iƙama da karanta Fatiha da karanta tahiya, to da sai dai a sake waɗansu 'yan takaran. Shi malamin haka ya faɗi. Wani malami na ne yake gaya mun haka ɗazu, ko awa 2 ba a kai ba da maganar. Amma a duniyance waye kai su iya magana? Waye kai su iya ɓata ɗan uwansa? In suka ɓata mutum, suka ɓaci mutum, malam, ba za ka saye shi kwabo ba. Amma wani in ya zo ma assalamu alaikum, haka yake cewa assalamu alaikum, wai sammu a kanku. Guba ya kawo muku ta sayarwa ce ko ta kyauta, oho, assalamu alaikum. Kuma shi yake so ya zama wane a kanku, ba zan faɗi matsayin ba. To kai, lallai muna cikin jarabawa fa. Subhanallah. Amma da manyan mutane suna da basira, Allah ka ba su basira. Da suna da tunani mai kyau, Allah ka ba su tunani mai kyau. Wallahi ba wanda ma zai san lokacin da suke koyan karatu. Ya ɗauko malami ya aje a gidansa, ko ma in bai aje shi a gidansa ba, amma ya ɗau malamin an aje lokacin da malamin zai dinga zuwa yana karantar da shi, da shi da matansa da 'ya'yansa. Sai a wayi gari yana ƙwararre a siyasa, shine wane, ko shugaban ƙasa a ƙasarsa, ko gwamna a jiharsa, ko minista, ko kwamishina, ko wani darakta, ko kuma amnan fama da sakatare, ko kaza ko kaza. Sai ka ji shi kawai malam yana karanta maka Alkur'ani, kana mamaki. To amma ina, duniya kawai suka sa gaba. Ce karanta maka Fatiha ba zai iya ba. Ko ma irin ta da ta gargajiyar ma ba ta jawidin ba, kuma ba zai iya ba. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wai wannan shine shek ɗinsu. Ka san wannan in ka bi shi sallah, ko ba a ce ka sake ba, ka sake. To Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su gyara. Anya gina duniya ba tunanin lahira zai zama mai kyau kuwa wannan tunanin? To a tada iƙama da malam ya ce ya fara da ita a cikin sunnoni, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, nan ma ba a ja, kar ka je ashhadu, in ka ja har yanzu tambaya ka yi, ashhadu an la ilaha illallah, tambaya kake, wai yanzu na shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, tambaya fa kake. Saboda haka wannan alif ba a jansa, ashhadu ake cewa, ash ba ash ba, ash, ashhadu, ashhadu, ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, ba hayya ala sala. In ka ce hayya ala sala, ku zo mu ƙone. Ni dai ban da ni ba zan zo ba. Kai za ka zo? To ba hayya ala sala ba, hayya ala sala. Ana numfashi a tsaye da numfashi sala, ba salla ba. Larabci ba yaran ka ba ne ba, ka koya. In ka koya, abin da ya gagare ka Allah ya ma afuwa. Domin Sayyidina Bilalu radiyallahu anhu mutumin Habasha ne, dan uwanmu ne baki. Mu muna da wasu harban ma da mutanen Habasha ba su da shi, kamar shi su ba su da shi sai s. Ashadu Bilal yake cewa, an yi an yi ya ce ashahadu, Bilal ya kasa radiyallahu anhu. Sai Annabi ya ce sini Bilalu shinin inda Allah. Annabi ya ce sinin da Bilal ke faɗi ashadu, Allah ya karɓe ta akan ashhadu. Dan kasawa yi, Allah da bai hore musu wannan harshen ba. To kai da a yaranka akwai akwai shi din, a to kai ma ana ga yaran akwai abin da babu a yaranka, akwai abin da babu a larabci, akwai a yaranka abin da babu. Misali, kaga shi ba haushe bai da a sai a, komai dai a ne, a a. To kaga in bai koya ba, ba zai ce maka an amta ba, sai ce maka an anta. Wani ma an anta yake cewa, an anta, an am a. An amta ba an amta ba, an amta daban, an amta daban, amta amta. To kaga mu lura da iqama da kyau. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ba la ilaha illallah. Cewa kai ba abun bautawa da gaskiya sai babu. Lam annafiya ce, ba sabita ba ce ba in ka jata la ilaha illallah. Kamar an zaka ji wasu sun zo suna zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, haka suke fa wasu suna zikiri. Babu abun bautawa sai babu, babu abun bautawa sai babu, babu abun bautawa. Wannan zikiri ba haka ake zikiri ba, dan uwa, ka koya, kar kai girman kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan haka Abdullahi dan Abbas ya ce wanda duk ya faɗi kalmar nan ya ce alhamdulillah. Wallahi wanda Allah mai arziki ya faɗi la ilaha illallah yadda take, wallahi arzikin ya kai inda ya kai, ya fasa dutse, in ji Bahaushe. To haka ake iƙama a koya, to haka ake kiran sallah a koya. Ranar lahira Annabi ya ce ladanai sun fi kowa dogon wuya, sun fi kowa kyau. Duk abin da ya ji sautinka ranar lahira zai ba da shaida a gurin Allah. Aljani ne ya ji, ko tsuntsu ne, ko ƙwari ne, ko aljannu ne, ko mutane ne, ko mala'iku ne, duk za su ba da shaida. Inda kai cewa la ilaha illallah, to duk wanda ya ji wannan zai ba da shaida gurin Allah. Don haka ladanai kun yi sa'a. Kuna gani Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam cewa da mutane sun san abin da ke cikin sahun gaba, da sun san abin da ke cikin kiran sallah, ba za su yadda wani ya ba sai an yi ƙuri'a. Da mutum zai zo wani ma da guri a sahun gaba sai ya zo ya je tsaya can a baya abinsa, ko bai sani ba ne ba, oho. To sahun gaba ya fi alkhairi, kuma sahun gaba gefen daman liman. To amma Annabi ya ce mutane biyu yake so ya gani a nan, masu shekaru da malamai, a bar musu sahun gaba. Dan ranar da sallar liman ta rikice, balle in magariba ce, za ka gane kuranka. Sai ranar da liman ya jawo ka sallar magariba, in sallar azahar ce da la'asar, yan rufin asiri ne, don ba a san me kai ba, ko zagin su kake ta yi da raɗa ba su ji. Amma in magariba ce, Allah ya gabata ba da raka'an nan ta farko ko ta biyu, ko isha'i ce raka'a ta farko ko ta biyu, ko kuma sallar asuba ce da ke ida baki da dama raka'a biyu ce ko bayyane, to nan za ka gane kuranka. Wai an yi irin wannan, Kun san aka zauna a makaranta ranar Alhamis ana hutu, wato ɗalibai da gaddawa, wato sai a yi ta abin nan faɗin abubuwa masu sa a yi dariya haka. Wai irin wannan ce ta faru ga liman, alwalar shi ta warware, sai liman ya miƙa hannu, ba haka ake ba, ya jawo wani. To ashe liman da ya ce wala dallin, aka ce amin, ana faɗin haka alwalar liman sai ta walwale. Sai liman ya miƙo hannu, sai wanda ya jawo sai ya ce wallahi liman ba ni kaɗai na faɗi ba. Eh, ya ɗauka laifi yayi da ya ce amin. Ya ce liman wallahi ba ni kaɗai na faɗa ba. Saboda haka kun gani komai na buƙatar me? Ya karatu. To Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Wa suratu, da sura allati ba'da al-fatiha, wacce ake yi bayan Fatiha. To kaji malam ya ce sura, to ba lalle ba ne ba a ce sura zaka karanta, kana iya karanta ayoyi bayan Fatiha. In ka karanta ayoyi ko da biyu ne ko uku bayan Fatiha, to ka zo da sunna. Amma in kana so ka zo da mustahabi, to ka fara sura zowa ta, ka zo da sunna, ka zo da mustahabi. Misali kamar alam tara kaifa, ka faro daga farkon da ka zo ka asfin makul, kaga ka gama ta, to ka yi sunna, ka yi mustahabi. Amma in ka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, sai kai ruku'u, to ka zo da sunna kawai, baka zo da mustahabi ba. Mustahabin shine ka kai ƙarshe. An gane? Ashe kenan gaga ba mu da damuwa abin da muke jin liman yake karanta mu, da yake shi mahaddaci ne, inda ya ga dama sai ya ratso, to ya zo da sunna lahiya lau, sallolinmu ba na ƙasa. Allah shi karɓa maka liman, ya karɓa mana mu ma mamun. Na'am. Wal qiyamu laha, da tsayuwa gare ta ita surar, ba a karanta ta a zaune, kamar dai da Fatiha da muka karanto a nata layin ko. Wa sirrufi ma yusirrufi, da ɓoye karatu cikin wurin da ake ɓoye karatun. Raka'a ƙarshen magariba, raka'a biyun ƙarshen isha'i, azahar da la'asar, don nan ba a yin karatu bayyane. Waɗannan wurare sunna Annabi alaihi salatu wasalam ta tabbatar mana a ɓoye Annabi ya karanta, ba abin nan. Amma wani lokaci yakan karanta aya ɗaya ko biyu a ji. To in ka zo kana karatu gurin ɓoyewa, misali waje alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Kaga kar ka ce fi, in ka ce fi ka cire hakurin fi, kaji, to ka tabbatar da hakurin fi. An gane? To kaga in ka dan bayyana haka ba abin da zai sa kai ba'adiyya. Amma da ka kawo karatun ne duka bayyane, to sai ka yi ba'adiyya dan ka yi ƙari. An gane? To ɓoye karatu gurin ɓoye shi, to ya ɓoyewar take? In yi a zuci kawai harshe bai motsi? A'a, wanda ya shiru harshensa baya motsi, zuciyar shi ce ke karanta abin da yake nufi, to bai da wannan karatun, babu shi. Kun gani, Allah mai afuwa, alhamdulillah, Allah mun gode ma Allah baya kama mu da abin da zuciyarmu take wasu wasu. Da yana kama mu da wannan, ba mai kai labari, sai abin da harshe ya motsa. Don haka to in ka zo sallah inda ake ɓoye karatu, sai kawai kai da zuci, harshen ka bai motsi ba, to sunan ka baka yi karatu ba, baka da wannan sallah. Baka karanta Fatiha ba sai a zuci, baka karanta sura ba sai a zuci, baka da sallah. Amma ka yi karatun ya zama ba raɗa ba, sirri daban raɗa daban. Ku gane wannan, domin ina zo na ce alhamdulillah rabbil alamin, wannan ai na bayyana, wannan ba sirri ba ne. A'a, in karanta harshe na na motsi, ina jin abin da nake karantawa, amma kunne na bai ji, wanda ke kusa da ni bai ji. To haka ake ɓoye karatu. Amma an gano kana alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, wannan ai raɗa kake.
Ina fata an fahimci ma'anar sirri. To ɓoye karatu gurin da ake ɓoye shi sunna ce daga cikin sunnonin Sayyidul Wara Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am, na'am.
Mun ji wani buɗi da ladanai za su samu. To shin akwai kuma buɗi ga limamai wanda za su samu su kuma?
Kamar yaya?
Limamai ko suna da wani buɗi ko falala da za su samu kan wannan limancin su?
Aiho, to a kaji abin da aka faɗi na ladanai ne kake neman na limamai. To in aka zo aka tada iƙama, abin da Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, liman ya yi niyya, ya yi kabbara, sahun farko suka yi kabbara, duk dai masallaci aka yi kabbara, to wanda Allah yake fara kallon zuciyarsa shine liman. In Allah ya ga zuciyar liman da tsarki, wato ma'ana ba riya a sallar nan tashi, ba nuna isuwa a sallar nan tashi, ba nuna gwaninta a sallar nan tashi, ba riya, ba kiburu, to Allah tabaraka ta'ala ya karɓi sallar, ya gafarta musu. To za a fara gafarta wa sahun farko ta gefen daman liman, sannan sahun farko ta gefen hagun ɗin liman, sa'an nan sahu na biyu, sa'an nan na uku, sannan a je na ƙarshe. Shi yasa Annabi ya ce sahun farko ga maza ya fi alkhairi, sahun ƙarshe ga maza shine mafi sharri. Sahun farko ga mata shi ya fi alkhairi, shi ya fi sharri, sahun ƙarshe ga mata shi ya fi alkhairi. Me yasa? Allah ga mata malam, kaga nan yanzu in ka tafi a abin inda kaga ai shari'a ta yadda mata za su yi sahu can baya, ko shari'a ta yadda da wannan. Amma inda yara ƙanana maza, to su za su yi sahu a bayan manya, sannan mata su yi sahu a bayan yara maza, sannan sahun su ya ta tafiya, ya ta tafiya. To abin da ya sa shari'a ta ce sahun farko na mata ya fi sharri, domin sahunsu na farko yana kusa da maza, tana kallon, sai shaɗan ya nuna mata sa hular wani ma, in ce, "Ah, wannan shine mijin Aisha, amma ya iya kwalliya." Ka san mutanen. To shi yasa sahunsu na farko ya fi sharri. Wacce take can ƙarshe, ina take ganin wani namiji? Da haka sahunsu na ƙarshe ya fi alkhairi. Shi kuma namiji da yake nan sahun farko, ina ya san akwai wata mace? Da haka sahunsu na farko ya fi alkhairi su maza. To ka ji darajar liman. Saboda haka limaminku darajarsa darajanku a sallah. Ashe liman babba ne. Don haka wani malami yake cewa kar ku bar liman yana tunanin cefa ne, ku yanka mai albashi. Wannan an yi zamanin Shehu Usman Dan Fode. Duk waɗannan gidajen sarakunan da kake ji ana cewa sarkin yanka, sarkin yanka, ai gidajen limamai ne. Yau da gobe ne da Turawa suka zo suka yi mana abin da suka yi mana a Najeriya, shine abin ya zama yadda ya zama. Amma gidajen limamai ne, gidajen alƙalai ne. Su ne limamai, su ne alƙalai, su ne masu karantarwa. Ba ka tuna tarihin Bello ɗan Shehu Usmanu rahimahullah, sarkin adalci? Allahu akbar. Wannan bawan Allah, malam, Allah gafarta musu, Allah ba su aljanna firdaus. Bello ɗan Shehu Usman shi yana sarki, sarkin musulmi. Kuma a lokacin ga sarauta ga mulki. Kun san yanzu sarauta ce ba mulki, ko ba ku yarda ba? Saboda an wato siyasa ta zo ta bata harkar nan. Yanzu suna da sarauta, ba su da mulki. Wallahi a ka'idar su ba, sarkin yanka in zai fita wajen gari sai ciyaman ɗin local government ya sani, ya yadda. Ciyaman ɗin local government yana iya korarsa, yana iya dakatar da shi. Kaga wannan abin mu zub da hawaye ne. To a zamanin su Bello, lokacin daular Usmaniya, sana'a yake yi, tukka igiya yake yi, gimbi ya tuka igiya ta ɗaure dabbobi, sana'a shi kenan. In ya tuka aka kai kasuwa aka saida, in aka kawo mai kuɗin sai ya kasa kuɗin uku: kishi ɗaya a sayo abinci a gida, a ce fa ne; kashi na biyu a sake sayo wata igiyar; kashi na uku a bai wa talaka, raba wa talakawa. Haka ya har ya rayu har ya rasu. Allah ya ji kansu da rahama. Hawa malam, Ba sai kana karanta littafansu za ka san sun yi karatu ba. Yanzu kai malam, in ka je ka dubi tafsirin da Shehu Abdullahi Gwandu yayi mai suna Abdiya'ul Hukami, in ka dubi tafsirin nan ka karanta shi a gurin malami, kai ka san shi ya sanya abin nan Larabawa suke cewa da shi Balaraban Afirka, sunansa kenan. Manya-manyan abin profesoci na Jami'ar Madina a jikin wannan littafin waɗansu suka yi professors. Ya yi Diya'ul Hukami, ya yi Diya'ul Tanzil. Diya'ul Tanzil shine tafsirin, Diya'ul Hukami kuma tuhufa yayi wa fasara, Tuhfatul Hukkam, wacce in ka karanta ta zaka san yadda ake alƙalanci a musulunci, zaka ji dokokin Allah, zaka san ayoyin Allah ɗina na hukumce hukumce, a nan aka walwale su a Tuhfatul Hukkam, guzurin masu shari'a sunan ma'ana kenan. To dai irin waɗannan abubuwa malam, yau karatun ba yin sa aka yi ba. Ina cikin wanda ba su yi ba dama, ni na gaya muku ba yau ba, kullum dai ka riga ka san haka ne. To amin Modibbo. So saboda haka kun ga alhamdulillahi limamai manyan mutane ne. Kaga a wancan lokaci an yanka musu albashi, ba a barinsu suna hamma. Wani malami yana rubutun Alkur'ani a takarda, mahaddaci ne. Sai aka zo aka ce malam ba daddawa, malam ba, sai rubuta ba ba daddawa, ya zo madada, sai ya rubuta ba daddawa. Malam ce fa ne kai ɗan yaron can, Allah ya kawo ka za ka ɗanɗana. Wai zai rubuta madada, sai ya rubuta ba daddawa. Allah sarki, Allah ya hore. Wal jaharu, da bayyana karatu, fi ma jaharu fi, cikin wurin da ake bayyana karatun. Ai kun ga yanzu da malam ya ja mu magarban nan, ai raka'a ta farko bayyana karatu yayi muka jiya, raka'a ta biyu ma haka, haka kuma zai mamu isha insha Allah zuwa lokacin ta ko, haka kuma zai mamu asuba. To waɗannan gurare da sallar juma'a da Annabi alaihi salatu wassalam, da yake kaga shari'a binta ake, ba a kagowa. A juma'a da rana ake, azahar da rana ake, amma azahar ana bayyana karatu? To Annabi ɓoyewa yi. Juma'a da rana ake karatun, da rana ake juma'a ko da dare? Amma ana bayyana karatun? Eh, ana bayyanawa. To Annabi ma bayyanawa yayi. An gane? Saboda haka mu yan bi ne, nahanu nattabi'u wala nabtadi'u. Mu muna koyi ne, ba ma kagowa. Mu ba yan bid'a ba ne. Mu yan me Annabi yayi mu ma mu yi a inda aka ce mu yin. Dan da kai abin da yake ba dama mai koyi da Annabi. Wannan shi kadai ne da wannan. Kamar ƙari akan mata huɗu, ka yi ka ce da Annabi kake koyi, wannan Annabi shi kadai ne. Kuma shi an haramta mai sakin aure, an haramta mai sakin aure. Wannan khususiyar shi ce. Amma mu an ce za mu yi sakin, amma matakan da za a bi kan a yi saki, inda shari'a ake bi, malam, za a daɗe kan a yi sakin aure. To yau mutane sun mai da auren ne abin wargi. Wani ma kawai in gaya maka akan matar shi ta sa magi ya yi yawa a cikin miya, kawai sai ce ya yi sake ta. Wani ma sai ce saki uku. Allahu akbar. In kuka karanta Tuhufa ɗin nan, za ku ga yadda ake wa mutum ladabi fa. Akwai ta'azir fa. Ba a ƙyale mutum ba yadda ya ga dama. Wato wannan abin da muke ciki a ƙasar nan tamu shi ya sanya kuke ganin mutum sai ya zo ba mai mutunci a gurinsa, baya ganin darajar kowa, kowa ya kai sai ya keta ka. To da a ce shari'ar ake yi, wallahi akwai kalmar da in ka faɗe ta sai alƙali ya ce a je a ajiye masa kai sai lokacin da ya ce a kawo ka. Kuma yana da dama ya ce a sanya ka kuma aiki mai wahala a gidan yari. Kaga wanda ya ce da matarsa, ta ce za ta unguwa, ce bai yadda ba. Ta ce to ita za ta tafi, ya ce bai fa yadda ba. Za ta tafi, ya ce bai yadda ba. Sai ta ce da shi to ita ta tafi. Sai ya ce a bakin aurenta